Fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wadda ya sa mata "Bello Turji ɗan iskan ƙarya". Idan ba ku manta ba, shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mawaƙi ne wanda ya fi ƙwarewa a harkar waƙoƙi na siyasa. Duk da dai shi dai fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ce lalle yana iya yin waƙa kowace kala ne a matsayin shi na mawaƙi. To amma dai mutane da dama lalle sun fi sanin shi da waƙoƙin siyasa ne, domin tun zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tun a wannan lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fara waƙoƙi wajen kimanin shekara 10 kenan, wanda har yanzu tun da ya fito ya fara tashe ba a samu wani mawaƙi da ya zo ya danne tauraruwarsa ba. Har yanzu lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle shi yake kan gaba. Abin da zai baka mamaki, shi dai wannan fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, za ka ga jama'a da dama sukan fito a kafafen sada zumunta, maza da mata, inda suka nuna cewar lalle suna son sa 100%. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren wasu da dama sukan fito su dinga zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara saboda irin waɗannan waƙoƙi da yake yi na siyasa. Cikin waƙoƙin lalle suna zargin cewar lalle yana yin habaici, yana kuma taɓa masu gidansu, to shi yasa sukan fito su zage shi. Shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mawaƙi ne wanda ya dace daidai da zamanin da muke ciki, domin dai kowa san a wannan zamanin da muke ciki lalle cin amana ya riga ya yi yawa wajen mutane, sannan kuma butulci ya riga ya yi yawa wajen mutane, musamman iyayen gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, 'yan siyasa, domin kowa ya san lalle babu wanda ya kai su iya butulci da kuma cin mutuncin junansu, domin za ka ga ɗan siyasa ne idan yana cikin jam'iyya, duk wani hali na gari za ka ji ya kira wannan jam'iyyar da shi, sannan kuma ya kira shugabannin wannan jam'iyya da shi. Amma kuma duk da aka samu kuskure aka yi faɗa da shi ko kuma aka ɓata ma rai, sannan yana ƙoƙarin cewar shi zai canza jam'iyya, sai ka ga ya fito yana sukan wannan jam'iyya, sannan kuma yana zagin 'yan wannan jam'iyya, yana faɗan rashin adalcinsu. To da ka ji irin wannan, to lalle an riga an yi faɗa da mutum kenan, kuma yana ƙoƙarin zai canza sabuwar sheƙa. To kuma kwatsam a cikin wannan hali da ake ciki, sai Allah kuma ya kawo musu mawaƙi irinsu wanda ya zo daidai da su, wanda shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ya fi ma waɗanda suke da muƙamai na gwamnati waƙa, kuma musamman wanda suke na jam'iyya mai mulki, lalle su yake mawaƙa. Da dai da farko lokacin da ya zo, kafin ya fara ma Muhammadu Buhari waƙa, lalle yana jam'iyyar PDP ne a wancan lokaci. Ya ga kuma jam'iyyar PDP lalle ita ke mulki a ƙasar nan, domin da dama lalle jam'iyyar PDP ta kwashe kimanin shekaru 16 tana mulkin Najeriya. Kuma yanzu haka halin da muke ciki a cikin wannan ƙasa tamu, lallai an yi yaudare mu ne da cewar lallai a wancan lokaci Muhammadu Buhari idan ya hau wannan mulki na ƙasa, lallai komi zai yi sauƙi. Don haka talakawa su fito su zaɓe shi a wancan lokaci. Da haka Muhammadu Buhari ya yaudare mu, inda a lokacin da Muhammadu Buhari ya fito yana kamfe, inda zai ɗaga kaya ya fashe da kuka, ya ce lalle wannan kayan da ake saida ma talakawan Najeriya lalle an zalunce su ne, amma shi a zaɓe shi, don da aka zaɓe shi in Allah ya so ya yarda kaya zai yi sauƙi. A ƙarshe kuma talakawan Najeriya haka suka fito suka zaɓi Muhammadu Buhari, amma kuma a ƙarshe ya ɗibi ƙasa ya watsa musu a ido, wanda tun daga lokacin da Muhammadu Buhari ya karɓi mulkin Najeriya kimanin watanni 6, kayayyaki suka ci gaba da tsada. A wannan lokaci talakawa suka fito suka koka akan irin halin da suke ciki, amma Muhammadu Buhari da yake mai wayo ne ya zo ya ƙara yaudaran talakawa cewar lalle wannan ƙasan an yi shekaru 16 ana tafka Aikin ɓarna. Babu yadda za a yi a ce shi yanzu ya zo cikin wata 6 ya iya gyara shi. Lalle idan ana son gyara, sai dai a yi mishi haƙuri. Lalle in Allah ya so yarda, kafin wannan shekara 4 nashi su ƙare, zai gyara ƙasar nan ta koma daidai. Sannan kuma komai da ya shafi na rayuwa za a saukar da shi a samu sauƙi. Haka talakawa suka fito suna murna. Shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a wannan lokaci ya fito ya waƙa, ya ce lalle 'yan ƙasa su yi haƙuri, lalle idan Buhari ya gama wannan mulki na shekara 4, lalle idan ma har aka samu nasara ya zarce, to lalle talakawa za su ja jarmiya. Idan kuna so ku gane cewar lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi kanshi duk irin wannan waƙoƙin da yake yi yakan nuna cewar lalle yana goyon bayan talakawa ne. To amma kuma yanzu da dama mutane sun riga sun gane cewar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara abubuwan da yake yi lalle ba yana yi ne domin talakawa ba, shi ma kawai yana yi ne don aljihunsa. Domin ita dai wannan waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya sake ta, ta fito ta bada mamaki a kafafen sada zumunta, wanda ana ganin mutumin da ya ƙware ko da wani lokaci yana ma 'yan siyasa waƙa, to amma kuma yanzu lalle ya fara masu Bello Turji waƙa. To ana ganin cewar lalle kila yana da alaƙa da cewar lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle cewar tunda sun taɓa sace mahaifiyarsa a kwanakin baya, to ana ganin dalilin da yasa kenan ya fito ya wannan waƙa, domin lalle ya samu ya kare kansa, wanda nan gaba lalle kila ba su ƙara yunƙurin su ɗauki wani nashi ba. Duk da dai su wannan 'yan ta'adda lalle ba a musu gwaninta, kuma duk ta inda ka ɓullo lalle za su ɓulla maka, domin shi azzalumi babu ta yadda za ka iya yi kai maganinsa, sai dai yadda za ka yi kai maganinsa cikin sauƙi shine kalar rigar da ya sanya, to lalle kai ma ka sa wannan riga. Tunda bindiga yake ɗauka yake yawo da ita, to lalle kai ma in son samu ne ka ɗauki wannan bindiga ka dinga yawo da ita. In kuma baka da halin haka, to lalle cikin gidanka ka aje ta. Duk lokacin da ya yunƙurin ya zo zai garkuwa da kai, to lalle kai ma ka yi maganinsa, ka tankare shi. Domin shi dai dama ɗan bindiga bai dogara da Allah ba, bai kuma dogara da manzon Allah ba. Abin da ya dogara da shi shine wannan bindiga kawai ya ɗauka ya je ta'addanci. Domin ko da wani lokaci zaka ga duk inda mutum ya zo da bindiga yana harbi, da zarar aka ce maka wannan bullet ɗin ya ƙare, zaka ga shi ma fa zai jefar da bindigan nan ne ya ta kansa, domin dama cikakken ƙarfinsa shine wannan bindiga. Abin da zai baka haushi kuma yanzu a ƙasar nan tamu shine kullum zaka ga ta'addanci ƙaruwa yake yi a ƙasar nan tamu. Kullum kuma ana ƙoƙarin a ce an yi maganin wannan abu ne, to amma kuma abin lalle ba zai taɓa magantuwa ba, domin duk abin da ka san za a yi dole shine sai talakawan ƙasa sun ba da haɗin kai 100%, sannan wannan abu ya yiwu. To kuma talakawan Najeriya gaskiya kansu ya riga ya rabu 100%, domin yau idan kana so ka ga talakawa sun haɗa kai shine sai dai idan lokacin zaɓe yayi. A wannan lokaci zaka ga talakawan Najeriya sun fito sun haɗa kai 100% domin su tabbatar da cewar sun zaɓi gwamnati. Amma kuma abin da zai baka haushi, da zaran wannan zaɓe ya riga ya wuce, sai ga talakawa kuma kansu ya dawo ya rabu, ba kamar yadda aka sani da ba. Domin idan da a ce talakawa suna haɗa kansu kamar yadda suke haɗa kansu dan lokacin zaɓe yayi, kuma ko lokacin zaɓe ya wuce lallai suna haɗa kansu, to da irin wannan wulaƙancin da ake mana yau a ƙasar nan lallai da mun samu sauƙin sa 100%. To amma wannan rashin haɗin kai lallai shine ya jawo mana kullum kuke ganin a ƙasar nan muke cikin wahala. Domin menene? Ko da wani lokaci yau sai ka ga ko da tsautsayi ne yasa ka ɗan aikata wani aikin laifi, 'yan sanda suka zo za su kama ka a cikin anguwarku, haka mutane za ga sun fito suna murna lallai a kama shi, da abin da kai da abin da baka taɓa aikatawa ba, sai ka ji ana gaya ma 'yan sanda cewa lallai kai ne kake aikata shi, wanda a kama shi a je a yi maganin sa. To ita dama ko da wani lokaci hukuma tana so a ce lallai talakawa kansu ya rabu domin ta samu dama ta musu wulaƙanci kuma ta musu yadda ta ga dama. Amma yau idan aka ce kanku a haɗe ne yau, ko da mutum ne ya yi laifi, to lallai idan 'yan sanda sun shigo anguwa za su kama shi, in dai kun tabbatar da laifin nan kuskure ne ko kuma tsautsayi ne yasa ya aikata shi, a'a dama ba yana yin shi ba ne da'iman, to lallai za ku tsaya mai 100%. To in Allah ya so yarda, za ka ga su kansu 'yan sanda suna shaye shigowa anguwan na naku. Abin da zai baka haushi shine yau sai ka ga ko a cikin musulmanmu 'yan shaye-shaye wanda ake ganin su ba mutanen arziki ba, wanda ake ganin su ba mutanen kirki ba, sai ka ga ko da wani lokaci kansu ya haɗu guri guda. Inda za su je suna wannan shaye-shaye, za ka ga suna ɗauko gorori, sannan kuma suna ɗauko adduna bakin gwargwado. Idan 'yan sanda sun za su kama su, za ka ga za su tashi su kare kansu. Amma abin haushi, yau sai ga talakawan ƙasar nan namu 'yan bindiga za su kawo musu hari, su kama su, su kashe su.
Amma su ba za su taɓa tashi su kare kansu ba, saboda suna tunanin cewar idan sun tashi sun kare kansu, 'yan sanda fa za su iya zuwa su kama su. Tunanin wannan kaman da za a zo a yi musu, to shi zai hana su tashi su kare kansu. To shi yasa kake ganin ko da wani lokaci lallai talakawa suna ta shan wahala a ƙasar nan tamu, kuma lallai ba za su taɓa daina shan wahala ba. Dole fa sai da kansu ya haɗu, lallai suka san mutuncin kansu, suka san cewa lallai in an taɓa su, su ma za su iya tashi su rama. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Hotels. Menene amfanin hotel? Shi dan menene aka yi hotel? To me yasa idan aka ga wa'insu mutane a hotel ko kuma aka ga mutum a hotel, gaba ɗaya sai a conclusion cewa ya je iskanci ne? Mutane, za mu yi magana akan hotel. Jama'a, wai me yasa mutane da yawa ko, subhanallah, abin da zai kai mutane da yawa wuta, to wallahi zato ne, saboda zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Mutane, ku cire halinku da tunaninku daga zato da shiga hidiman da ba taku ba. Yanzu mutum daga an ce hotel, daga an ce mutum ya je hotel ko kuma an ga mutum a hotel, perception na mutane wani daban ne, wani irin perception suke ma mutum, wani irin kallo cewa ka je hotel. Shi wanshin hotels, menene hotel? Hotel, an yi hotel ne wuri ne na saukan bako, guri ne gidanka ya ishe ka, kana so ka samu gurin da zaka huta ma rayuwanka, guri ne wanda kana so ka canja destination, ka canza environment daga inda kake ka koma wani environment na daban, ka ji wani daɗi, ka sha wani iska wanda ba gidanka ba. Guri ne wanda idan ka yi aure kana so ka je honeymoon, ka kai matanka can, ku je findi, ku je hotels, ku je ku yi kwana 2, kwana 3, kwana 4, ku sha shagalin ku, ya changing of environment. Guri ne wanda ka yi tafiya baka da masauki, ka sauka a gurin. Ba sai mutane suka canza abin, ya zo ya zama hotel wurin fasikanci ne, wurin iskanci ne, wurin ko aikata kowane irin alfasha ne a wurin. And that's why aka samu perception kala-kala. It depend on abin da kai ya kai ka da abin da Mr. A ya je yi a hotel daban da abin da Mr. B ya je yi a hotel. Hotel ana zuwa conference, ana zuwa meeting, ana zuwa taro, aure, ana yin komai a hotels. Huh? It depend on kai abin da ya kai ka hotel ɗin nan. Amma yau da zarar mutane suka ga mutum a hotels, wallahi hotel ba ƙaramin taimako yake ba mutane ba. And is a genuine business, business ne wanda ba haramun bane ba a ciki ka gina hotel, amma da manufar da zaka gina. Akwai hotel ɗin da zaka ga cewa hotel ɗin matan aure ne kawai. Akwai hotel ɗin da zaka ga ba a, yani ba a son wani, ana zama very careful akan abubuwan da ake a hotel. Amma normally hotel wuri ne wanda zaka je ka baje kolinka, ka yi hidimanka, ka ji daɗin rayuwanka, ka yi activities ɗinka. Idan baka son hayaniya a environment ɗin da kake, ka dawo wani environment ɗin, shine hotel. Amma subhanallah, wai wani jiya wani ya gani na je hotel. Yeah, da na je hotel, I went for a conference. Kawai yana kalle ni sai ce min yayi, "Wai kuma dama kuna zuwa irin wannan wurin?" What do you mean mu dama muna zuwa irin wannan wurin? Kamar ya mu dama muna zuwa irin wannan wurin? Eh, muna zuwa irin wannan wurin mana, amma abin da ya kai mu daban da abin da ya kai ka. Baka san me ya kai ni ba. Ya akhi, baka san me abin da ya kai ni a wurin nan ba, amma kawai you just concluded iskanci ne ko kuma gurin namiji ne na zo. Sai a ga namiji a hotel abin bai damu mutane ba, amma idan aka ga mace a hotel sai kaga ana mata wani kallo na daban. Mace ba za ta iya zuwa hotel ba saboda wani bukatan ta na cewa yau tana so ta huta, a'a, ta bar garin da ba nata ba, tana so ta samu masauki ta zauna, a'a, wani seminar ne ya kai ta, a'a, wani taro ne suke so su yi, a'a, menene ya kai ta. A'a, dole sai namiji ne, iskanci ne zai kai mace hotels? Mutane, ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Kar ku, wuta is real. Za a sa mutane da yawa a wuta wallahi saboda zato, saboda zato. Wani ma a ganki da namiji kun fito a ƙofar hotel haka, a gan kuna fitowa kuna tafiya, wallahi za a ce shikenan sun je sun gama iskanci ne sun fito, gashi nan zai za ta raka shi ko zai raka ta. Ba ku san me ya kai su ba.
Ba ku san me alakarsa ba. A'a, nan suka haɗu, a'a, wani abu ne. Ina ruwanku? Laifi tudu ne, wato ku taka naku hango na wani. Wani ba iskanci ne ya kai shi, amma kai in ya ganka a gurin sai dinga mamaki mai kai ka. Malamai suna zuwa hotels, president na zuwa hotels, ko ɗan dako na zuwa hotels, pastor na zuwa hotels. So kenan babu na kirki kenan wanda zai je hotel? Babu wanda abin kirki ne zai kai shi hotel, sai iskanci ne zai kai shi hotel? Ya subhanallah, mutane ku ji tsoron. This thing is getting out of hand. Ƙauyanci ne, wawanci ne, jahilci ne. Kaga mutum a guri kawai ka concluding cewa ga abin da ya kai shi, wanda kuma ba abin ba ne ya kai shi. La ilaha illallah, astaghfirullah.